Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allansa. Kashi na 31. A wajen receptionist ɗin ta karɓi mukullin ɗakin da ya kama musu. San ba za ta so magangancin bari ‘yan uwanta da ke Kaduna su san ta zo ba. Daga ɗakin da ya kama, ta san ba ƙaramin kuɗi ya kama ɗakin ba. Inda sai da ta huta ta yi sallah azahar. Ta ci abinci ta shirya ta nufi salon ɗin Affinity Queens da ta sa cousin ɗinta Humaira ta turo mata address ɗinsu. Don tun lokacin da suka zo bikinta, ta ga irin gyara da kunshin da suka mata. Ta sha alwashin inda ta dawo Kaduna sai ta je ita ma an yi mata. Ko yanzu ƙarya ta yi wa Humairan akan wata ƙawarta ce ta zo Kaduna take so a yi mata kitso da ƙunshi, inda ita kuma ta turo mata. So take ta ƙara kama Muktar inda zai sakar mata bakin aljihu. Tunda har Ahmad ya jingine ta ya mai da ita ƙarfi, za ta saka wa Muktar jiki su more juna cikin sirri. Daga wajen salon ɗin ta saki baki tana kallon haɗuwarsa. Ko da ta shiga ciki bata iya rufe dai bakin nata ba, saboda kyau da haɗuwar salon ɗin, ƙamshi kawai ke tashi. Ya daɗi don sai take ganin kamar wajen ya fi ƙarfin zuwanta. Ta zo ne da zama a yi mata kitso da wankin ƙafa, sai ɗan ƙunshi a hannu. Idan ta ga ba za a ɗauki lokaci ba sai ta sa a ɗan yi mata gyaran jiki. Amma da dukkan alamu ba lallai ta iya biyan kuɗin da za su caje ta ba, don ko daga idan ma ta san manyan mutane ke zuwa salon ɗin. Wata mace da ke sanye da rigar Affinity Queens ɗin ce ta nufo ta cikin fara'a, da alama ma'aikaciya ce a salon ɗin. Ta yi mata sanda zuwa tana me take so a yi mata. Inda Hindu ko ta hauce mata, kitso nake so a yi min, sai ɗan ƙunshi a hannu da wankin ƙafa. Da a ce ba za a ɓata lokaci ba har da ɗan gyaran jiki. Amma don wata cousin ɗina ta bani labarin yadda kuka ƙware akan aikin ku. To sai dai jikina ya yi sanyi don kamar ba zan iya biya ba. Murmushi ‘yar matashiyar ta saki tana, kuma wallahi ba ma caji da tsada. Kuma ba ɓata lokaci. Yanzu nan za a sallame ki. Dan idan kika lura muna da yawa da muke aikin. Ana yi miki kitso ko ana wanke miki kai, mai ƙunshi kuma tana aikin ta. Idan an gama kuma sai a yi miki gyaran jiki. Ko awa 2 ba lallai ki yi ba. A gyaran jikin ne ma za a ɗan ɓata lokaci, don gyara za a yi miki ciki da waje. Za ki ji daɗin gyaran da za a yi miki wallahi. Wai har turaren wuta kuke sayarwa ne? Eh hajiya, ga wajen jakunkuna ma da takalma classic duk na waje. Da wuya ki siya a nan ki ga mai irinsa. Hindu wajen jaka da takalman ta nufa, don daga inda ma suke ɗaukar ido, dole ma ka so bawa idan ka abinci. Gyaɗa kanta kawai take yi, don kayan sun bala'in haɗuwa, designers ne. Tana so ta burge Muktar yadda zai mato a kanta, akan dole ta tattara duk kuɗinta ta biya, don a yi mata kitso, ƙunshi, wankin ƙafa da gyaran jikin. Kuma in dai har Muktar ya bata kuɗi masu yawa, za ta zo ta sayi takalmi da jaka, don sun haɗu iya haɗuwa. Kamar wata amarya aka yarfa mata ƙunshi da kamar da inji ake zanawa. Saboda yadda take fitar da zanen fulawar. Iya hannu ta ce ta mata. Ɗayar kuma na kanta tana mata kitso. Ta madubi take ganin yadda kitson yake kyau. Dan manya ta ce a mata, don ƙarin gashi take yawan yi idan za ta yi kitso, don ba ta da gashi sosai. Nimra ce ma mai gashi, har takan ji dama ita ce mai gashinta. Wani irin bala'in kyau ta yi, don ta ma kasa ɗauke idanta daga kan madubin. Ƙarewa kanta kallo kawai take, har gobe ta rasa me yasa Ahmad baya son ta. Sai ta ji dama ya ringa nutsuwa wajen kallonta, da ƙila ya gano ita ba muni ne da ita ba. Sai dai ta tuna ya taɓa ce mata so ba a kyau yake ba ko muni. Idan baka son mutum ko inda ne shi ba za ka taɓa son shi ba. Wajen gyaran jikin ma kawai daga yadda jikinta yake kyalli da sulɓi, ta san ita ma ta gyaru. Da ma mijin auren da take wannan gyaran, duk da hadda kwaɗayi a lamarin nata. Amma gani take Ahmad ya taimaka ainihin wajen ganin ta biye wa zuciyarta, wajen biye wa Muktar. Don har ga Allah tana da ƙarfin sha'awa, dannewa kawai take. Kuma ta san akwai haƙƙinta ma akan Ahmad ɗin. Ko me take aikatawa yana cikin wanda ya jefa ta a cikin wannan masifar. Har kyautar turaren wuta suka bata da suka gama mata gyaran jikin. Wajen 6 ta dawo hotel ɗin, don Muktar ya kira ta akan ya kusa isowa. Kamar wacce take shirin tarban mijinta, haka ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta fito. Ta sa wani riga da wando velvet ya ɗan kama jikinta kaɗan. Ta yi fakin ɗin kitsonta a tsakiyar kai. Ta yi bala'in kyau. Ko ba faɗa mata ba ita ma ta sani. Da yake tana da ɗan haske sai ƙunshin nata ya yi bala'in fitowa a hannunta. Magungunan da ta sha ya taimaka wajen sa ta jin sha'awa sosai har ta ji ta matsu Muktar ɗin ya shigo. Kafin ya iso ta ɗan hau online, ganin Nimra ba ta online ya saka ta duba Nana, sai ta ga tana online. Ta fara mata magana da, "Na ce ki kira ni ba ki kira ni ba." "Ina wuni anti? Wallahi lokaci ne ban samu ba shi yasa ban kira ki ba." "Ayya, to ya ake ciki? Kin kira Hajiyar tasa kin gaya mata abin da yake shirin yi?" "Inna ta hana ni kiranta, faɗa mata rufe ni da shi. Ta ce duk inda zai da ni nawa biyayya ne, kan na sake na yi magana." "Ke me yasa kika faɗa mata? Nana kin san Allah? Ba za ki ji daɗin haɗa kuɗin nan da zai yi ba. Ke dan ki ga albashin da take sha a kanki ba ne, da wallahi ba za ki taɓa yadda a haɗe ku gida ɗaya ba." "To ya zan yi anti Hindu? Ba na so na nuna masa ban san ya haɗa mu, ya ce ni ma matsala ce da ni. Wai ta Bayan kima matarsa ce, banda mugunta akan me zai haɗa ku? Yar aikin da kawai take so ta mai da ke wallahi. Kin san Nimra fita take yi aiki, ke kuma za a ringa barin ki kina gadin gida ne da sauran aikin gida. Ni dai har ga Allah bana so na ga an cuce ki. Ke yanzu matarsa ce, ke ma kina da haƙƙi a kansa. Ki ce masa baki dai haɗa ku ba. Ki ma je ki samu mahaifiyar ta ki faɗa mata. Ai ba kiran inna za ta yi ta faɗa mata kin kira ta ba. Ba za ta sani ba. To shikenan Anta da nagode. Allah ya bar zumunci. Amin. Idan ya ku gida ɗaya ba ta inda zan iya taimaka miki wallahi. Dan kin san ba zai yi na zo Nimra na gidan ba. Zan yi abin da kika ce din insha Allah. Yawwa, duk inda kuka yi ki kira ni ki faɗa min. Shigo Muktar ɗakin da Anas ya saka ta ajiye wayar a gefenta. Kallanta ta ga su biyun na mata kamar za su cinye ta da ido, ya saka ta jin kunya da nauyi, ta yi ƙasa da kanta. San mata kawo zai zo da Anas ba, ta ɗauka shi kaɗai ne zai zo. Sai ta yi tunanin kowane kallo ma za su ringa mata a yanzu. Muktar wajen ta yi nufa yana, kai gaskiya mutuniyar kin yi kyau, sai ka ce wata amarya? Abokina, gaskiya ka more. Anya ne ma ba za ka bani aranta ba? Tunda ƙawarta na kasa samun kanta. Sai lallaɓa ta nake yi, ya za a ce kai sai murewa ka kake yi, ni ina gefe ina haɗiyar yawo. Sai na baka aranta, ai ba kes. Jira ma falo please dan ayin wace nake. Hindu da ta ji jikinta na rawa don irin maganar da suke, ta ɗago da saurinta tana kallon su. Anas ko ya nufi wajen three seater. Dan a ɗakin ma akwai kujera, ya kwanta, yana ba inda za na abokina. Ku yi abin da za ku yi, ko sin ɗin zai saka na ji daɗi. Ya ɗauki remote ya kunna TV, ya danna danna sai ya kamo tashar Blue ya hau kallo. Muktar ku zindir ya haye kan gadon. Hindu da tsoro ya kama ta na jin maganar da suke, da ke nuna da su biyun ne za su yi amfani da ita, kuma a gaban ma Anas ɗin yake nufin za su yi abin da za su yi ɗin. Ta janye jikinta da sauri tare da kafcewa cafkar da Muktar ya so kawo mata. Cikin rawar murya ta fara magana tana, Muktar, ban gane ba. Me kai da abokinka ke nufi? Kana nufin ku biyu ne za ku yi amfani da ni? Kuma a gabansa za ka kwanta da ni? Ba za ki iya ɗaukar mu biyun ba ne? Ya na ga kin razana haka, kamar wani abu. Ai laifinki ne, dan da ce kin dage wajen haɗa shi da ƙawaiki, shi ma ya samu wajen rage zafi. Ai ba zai nemi shi ma ya ɗana ki ba. Haba Muktar, sai ka ce wata karuwa ce ni? Kai ka neme ni, abokinka ya neme ni, kuma yana zaune za ka neme ni? Haba Muktar. Murmushi Muktar ya saki, ya jawo ta. Dan kamar ya ce, to da ba karuwar bace ita, sai kuma ya fasa yana. To me a ciki? Wai ke baki san da a ce ya daidaita da ƙawarki ba da a ɗaki ɗaya za mu dinga yin abun mu? Suna nasu a gefe, mu ma muna gefe muna yi, tsaf za mu yi exchange ma. Ai abin da kuɗi ne, ba a kyauta duk za a samu nutsuwa ba. Biya za mu. Ni in na gama biyan ki zan yi, shi ma idan ya biyan ki zai yi. Hindu da hankalinta ya ƙara tashi ta fusge daga riƙon da ya mata tana, a'a Muktar, ni ba karuwa bace gaskiya, har ga Allah. Wani namijin ma bai taɓa taɓa ni ba sama da mijina, wallahi sai kai. San ba halina ba ne bin maza, balle ka ce ƙwarewar da ne akai ya sa wai zan baka kaina, na bawa abokinka. Kuma iya nan bai isa ba, wani yana ɗakin za ka kwanta da ni. Gaskiya ba zan taɓa iyawa ba. Idan kun saba da haka, gaskiya ni ba zan iya ba. Inda ta ce cikin murya tare da sauka daga kan gada. Dan tsoron ma Muktar da Anas ɗin ta ji ya rufe ta. Ta yamma za su ce za su neme ta su biyu kuma a ɗaki ɗaya? Ko da Anas ba zai neme ta ba, ta yana cikin ɗakin ma Muktar zai neme ta? Gaban ta wani irin faɗuwa yi da daga Anas ya fito da zanzariran jikinsa yana ta wasa da shi ga bulushin ɗin da yake kallo. Muktar ku ya saki murmushi ganin yadda ta nufi wajen akwatinta, jikinta na rawa da alama ta bala'in tsorata. To na ji, dawo mi abinmu, ba zai neme ki ba. Na kira wata yarinya ta zo ta ɗebe masa kewa, kake wani damu. Ya miƙe a sakitar ya isa wajen Hindu da ke ta ƙoƙarin saka kayan da ta fito da shi daga cikin akwati. Jawo ta yi don a bala'in matsayi yake. Balle ganin ta da ya cikin kwalliya ya sa ta ƙara ɗaga masa hankali, ta masa kyau ainin. Hindu ku ta ƙara fuske jikinta tana, ba zan iya komai da kai ba yana cikin ɗakin nan Muktar. Haba mana, ta yamma hakan wai zai yiwu? Wallahi ba zan iya ba. To shikenan abokina, don Allah ka tashi ka ba mu waje. She is new to the club. Anas ya dago da jajayen idanunsa ya sauke akan Muktar yana, wai ku yi abin ku mana, ina ruwanku da ni? Wani ya za'i da kawai ɗin nan ne da nake fama da sha'awar ta a raina. Anya zan samu abin da nake so kurkusa kuwa? Duk da jiya mun ɗan yi hira amma ba wata magana mai daɗi ba ce. Ce min take wai ta ya zaka so ni bayan ina da aure? Wai kana ta abu kamar baka da ilimi. Ka taɓa jin inda aka yi soyayya da mata aure? Haka na ringa shanye baƙaƙen maganganun ta ina tsara ta. Kafin na samu kan yarinyar nan gaskiya za a daɗe. Wai ya za a yi ne, ki yaudaro ta ki kawo min ita mana. Hindu ta kawo da kanta saboda kar ta ga jikin Anas da ke miƙe. Bambancinsa da Muktar da rigarsa a jikinsa da wandonsa, amma duk dai tsirara suke, kuma ba sa jin kunya ganin junansu a haka. Tun da ba ta blocking ɗinka ba, a hankali za ka shawo kanta in ka ci gaba da naci. Dan ni ce mun ta yi ta yi blocking ɗinka. Ni ban taɓa ganin yarinyar da na ji ina bala'in sha'awa ba kamar ta ba wallahi.
Shi ya saka kawai nake ta binta a hankali. Ji nake da ma ke ce ita. Ai da na more. Ko dai zaki bani account number ɗinta? Ila idan ta ga ina yi mata barin kuɗi na shawo kanta. Tunda ku mata kuna da bala'in son kuɗi. To idan kana so ai sai na baka. Ina da account number ɗinta. Anas na daga kwance ya karɓa account ɗin Nimra. Har ga Allah ya so yanda ta amince shi ma ya rage zafi da ita. Akan dole ya bar ɗakin don so ya masu neme ta su biyu lokaci guda. Amma lokaci na zuwa, dole sai ya neme ta, don haka suke yi. 100,000 ya tura account ɗin Nimra, ya saka mata recharge card ɗin 10,000, ya tura mata receipt ɗin ta WhatsApp. Yana, "Please manage this. I always want anything that will make you happy." Muktar kuwa kamar ya samu matarsa, inda Hindi ke jin kamar ta samu mijin aurenta. Haka suka damƙi juna bayan fita Anas daga ɗakin. Gyaran da ta sha ya matuƙar gigita Muktar, inda ita kuma Hindi ke neman sumewa saboda haukar wasannin da ya ringa mata. Duk wani sha'awar ta sai da Muktar ya cire mata tas. Bayan komai ya lafa, ya ce ta faɗi duk abin da take so zai mata don ya ji daɗin ta over. Hindu ku ta saki murmushi don an zo wajen da take so. Tana wasa da gashin kirjinsa ta ce, "Ni mota nake so." "Iya mota kawai kike so?" Hindu ɗaguwa dai tana kallon shi. Muktar ya saka mata murmushi yana, "Ai mota kawai ta yi kaɗan, sai me? Ni dai ka siya min motar, in dai da gaske kake yi, iya shi ya ishe ni." Zan ƙara miki da wani abin ma, wani irin mota kike so? Hindu miƙewa ta ta zauna don ta ga alamar da gaske Muktar yake. Idan ko ya siya mata mota, ai ya gama mata komai. Dama babban burin da ta ga ita ma tana da motar kanta. Tana jin ciwon yadda Nimra ke rage mata hanya. Kamata ya a ce duk ƙaryan nan da take wa Nimra akan Ahmad na santa yana kashe mata kuɗi, a ce ya siya mata mota. Wai dan Allah da gaske kake za ka siya min mota? Ai matsala gare ki. Ki faɗa min kalar wace kike so mana. Mota ai ƙaramin abu ne a wajena. Dan ma kin ƙi yarda da Anas, da shi ne ma har gida zai iya siya miki dan ya fi ni kuɗi. Kai ba za ka ji wani iri ba? Kaga wai abokin ka ma zai neme ni tsakani da Allah? To ke mata ta ce da zan ji wani abu, rayuwar bariki ce fa. Ai ba wani kishin juna da ake yi. Duk da haka gaskiya ba zan iya ba. Ai Nimra yake so shi. Ai shi kenan. Amma ki sani duk lokacin da aka shawo kan Nimra, zan iya neman ta nima, don harka ce ta biya wa juna buƙata ba soyayya ba. Hindu da ta ji ba daɗi a zuciyarta, na yadda ya nuna rashin kishin ta har yana yi wa abokinsa sha'awarta. Ta ɗan haɗe rai. Muktar ko ya ƙara tambayar ta motar da take so. Hindu ko ta saki murmushi ta faɗa masa motar da ta fita Nimra. Inda shi kuma ya ce ya tura mata kuɗin motar ta siya da kanta ko kuma ya aiko mata da motar Bauchi. Hindu da take ganin kamar a mafarki yake mata bayanin nan, ta ce ya saka mata kuɗin don ba ta son a zargi wani abu. Tana kwance ya tura mata kuɗin da ya saka ta jin jiri, don ko a mafarki aka ce mata za ta iya kama irin wannan kuɗin, ƙaryatawa za ta yi. Muktar ko bai bata kuɗin nan a banza ba, don aikin da ya ta yi da ita kenan har washe gari. Har sai da ta ji tsanar sex ɗin kamar ta saka ihu. Dama kwana 2 suka yanke akan za ta yi. Hatta baya ya so neman ta sai da ta tubure ya barta. Banda son kuɗi kuma ya rufe mata ido, Muktar ɗin da Anas sun fara bata tsoro. Ran da za ta cika kwana 3 suka yi mata sallama akan za su wuce Legas. Anas ko ya ce gaskiya dawowar da zai yi ta masa ƙoƙarin Nimra. Ya ƙara nuna mata chatin ɗin da suka yi da ita jiya. Duk da ba wani amsa da take bashi sama da mm da mm. Kuɗin ne ma ta ringa tambaya su na me ya tura mata. Ya ce na data ya saka mata. Inda ta kafa naci akan ina ya samu account number ɗinta. Ya ce mata Hindi ce ta bashi. Ta dai ce ya turo account ta maida masa, ita ba ta buƙata, ita fa mata aure ce. Ya ce shi ma ai ba soyayya ya ce su yi ba, shi kanwa ya ɗauke ta kuma abokinta. Kawai mutunci za su na yi, kar ta damu, shi ya haƙura da soyayyar. Daga amsar da ta bashi, ya san idan aka tafi a ya shiga rigar mutunci suke da ita, zai kai ga samun nasara wata rana a kanta. Inda ku zuciya ta fal da farin ciki ta nufo garin Bauchi. Na farko, na uban kuɗin da ta samu da za ta siyi mota, da ƙarya akan Ahmad ne ya siya mata a wajen Nimra. Na biyu, kula Anas da Nimra ke yi. Ta san wata rana za ta iya samu su fara fitar tare. Amma dai kafin su fita taron, da alama za ta yi wa Nimra fintinkau a komai, don motar da ya fi na Nimra tsada za ta siya. Dai zafafan ɗinkuna masu tsada ta ce mata da Ahmad ne ya siya mata, inda za ta ƙara tsanar Jamil. Daga ma ai Jamil ɗin ba komai yake mata ba. Kasancewar da wuri ta taso, da wuri ta isa Bauchi, gidan Gogo ta wuce da dogon hijabin ta har ƙasa, don bata ma tsaya tafiya da komai ba. Ina nuna mata ta yi gaisuwar mutuwa ta je. A tsakar gida ta tarar da Gwaggo da ƙannan Ahmad guda biyu, sai wasu cousin ɗinsu guda biyu. Wani akwati ne a tsakiyarsa set biyu cike da uban kaya har da gana musu 10. Gwaggo na gefe ta yi tagumi tana kallon yadda suke ɗaga kayan. Shigo ta ya saka ta ɗago tana kallon Hindin da tozalin da ta da akwatin ya sa gabanta bala'in faɗuwa. Faɗuwa ba na wasa ba. Gwaggo ko fuska a sake ta fara magana tana, "Hindu, kin dawo?" Hindu da ta kasa ɗauke idonta daga kan akwatin tunan da ke cike da kaya ta ce, "Eh, na dawo Gwaggo, Ko gida ban je ba, nace bari na fara biyowa ta nan. Ɗannan Ahmad ɗin gaishe da Hindu suka fara yi, gogo ko sai in in take yi. Don har ga Allah dan Ahmad ya haukace mata ne, ba da so ƙarin auren nan da zai yi ba. Gashi a gaggauce mata ga yake ta abu. Jiya jiya nan aka kai kuɗi da sadaki. Ba ma ta sani ba sai da aka kai, ƙanin mahaifinsa ya zo yake sanan mata. An sa sati 3, don Ahmad ne ya nemi haka. Mahaifin kuma Amal bai ja ba, ya ce Allah ya tabbatar da alheri. Ahmad ɗin da yake ya san kan kasuwa, duk daga jiya da yau wai ya haɗa wannan kayan, aka kawo gidan dan ta gani. Inda ƙannansa su ma suka zo ganin kayan. Dangi duk an yi ca a kanta, akan kar ta ce komai, ta sa albarka kawai. Ahmad ɗin ko minti 10 bai yi da fita ba, dan ya ce mata wajen gininsa zai je, sai rawar kafa yake yi kamar wanda zai yi sabon aure. Faɗa zai bar Hindu a gidan da suke, Amal kaɗai za ta zauna a sabon gidan da yake ginawa. Ya saka ta rufe ido, akan bata yadda ba. Dama gidan ai haya ne. Dole ma ya mai da Hindu sabon gida, ita ma ta masa kaca-kaca. Sai da ya ga ɓacin ranta ya ce ya amince, ya fita yana ta kunci, don har ga Allah ba haka ya so ba. So ya Hindu ta zama a wannan gidan. A yanda yake ji ma ya san Hindu hoto za ta zame masa a gidan. Ba ma zai iya kwatanta adalci ba. Da gogo za ta rage masa nauyi da ya sauƙe wa Hindu kawai, nauyi ya bar kansa. Gogo, wannan kayan fa? Yaron nan tun da ya dage sai ya ƙara auren nan ya haukace wa mutane. Kika ina zaune kawai ya shigo da akwatin tuna. Ran da kika tafi washe gari kanin babansa ya zo ya same ni. Yake faɗa min wai sun kai mai kuɗin aure da sadaki. Wallahi ko sani ban yi ba. Hindu ta fi kirjinta ta yi, don ji ta kamar guduma gogo take rafka mata a kai. Budurwar Ahmad da ta kira a waya ce kawai ta faɗo mata, da musayan maganganun da suka yi, da alama ita ɗin ce Ahmad zai auro. Idan ko ita ce ta san sai ta kwashe kashinta a hannu, don da alama yarinyar ‘yar iska ce. Auren Ahmad na nufin tonuwar asirinta wajen Nimra da take cikawa baki akan ta isa da gidanta. Kanta kawai ta riƙe tana salati ƙasa-ƙasa. Jamil. Cikin kwana ɗaya ya ɗan ƙara gyara gidan nasa, aka faɗaɗa ɗakin da yake so ya zama nashi. Kujeru sababbi ya kawo ya zuba, ya kwashe tsofaffin ya kai gidansu. Ya faɗa wa Hajiyarsa akan zai haɗe su gida ɗaya. Bata wani ce komai ba, ta dai masa faɗan ya zama namiji, kai ya yadda a cutar da Nana, don ita gani take yi ba don Allah yake son haɗe su a gida ɗaya ba. Yana tafiya ta kira Nana, ta mata nasiha akan haƙuri da kau da kai. Inda ta nuna mata ba ta son daga ita take juya Jamil ɗin. Gila hakan shine kwanciyar hankalin nasa. Nan da duk ta ji kamar ta rusa kuka. Dan tana shirin kiranta akan maganar ta kira kuma wai take mata nasiha akan haƙuri da komai. Har da ta zauna da Nimra da zuciya ɗaya, kar ta sake ta biye mata sai wani tashin hankali. Sai ta gama an kwashe kayan ɗakinta, ta ji wani abu ya tsaya mata a zuciya. Rabonta da walwala tun kafin Jamil ya zo ya ce mata zai haɗe su gida ɗaya. Kayan kicin ɗinta abu masu muhimmanci ta ɗiba, kujerunta kuwa a nan aka bar shi. Nimra kuwa hararar wayar da kawai take yi. A lokacin da Hajiya su Jamil ta kira ta ita ma tana mata nasiha akan zama da Nana da za ta yi. Ta yi mata dogon wa'azi har da yana cikin ƙaddarar Jamil sai ya auri Nana. Jamil mijinta ne, ba mai korar wata a cikinsu. Su taimaka wajen haɗe kansu, su taimaka wajen haɗe kansu, su samu mijinsu ya samu nutsuwa wajen yin adalci a tsakaninsu. Da kyar ta iya buɗe baki wajen mata godiya, tana kashe wayar ta ja dogon tsaki tana, "Wallahi babu wani zaman lafiya da zan yi da tsinanniyar yarinyar nan. Daga kaina ta daina cin amana." Ɗakin Jamil na da aka sa kayan ɗakin Nana. Dan Jamil yankewa yayi akan duk wacce take da girki sai ta zo ɗakinsa. Da ya sa sababbin komai da komai ta kwana. In ta fita a girki sai ta koma. Kicin guda za su na amfani da shi. Nimra kanta ta san ta matuƙar takura haɗa da ta ce a yi. Amma saboda baƙin kishi haka ta ce ta yadda su zauna a haka. A cikin gyaran gidan da dawowar Nana gidan, Nimra take da girki. Da yake aikin wani Nimra ta koma, sama daga idan Nana ba. Dan ƙila sai ta fita take fitowa. A yau ne dai Nana za ta karɓi girki ita ma. Inda ta fara shiri dan duk wani jin haushi ta ajiye a gefe. Kawai za ta rungumi mijinta ne, ba wani kunyar Nimra da za ta ji. Jamil da yake a ranar shi ma da sassafe ya fita bai samu ya ma shiga ɗakin Nana sun gaisa ba. Dan Nimra ma falo ta zo ta zauna da ya dawo daga masallaci. Ya san kuma duk rigima ce irin nata. Nimra. Tagumi dai tana kallon Amal da Mami da suke ta shirin biki suna zuba lissafi. Bikin Amal ɗin ya zo a daidai lokacin da aka biya babansu kuɗin fanshansa, shi ya saka bai nema daga bikin ba. Har ga Allah ba ta jin daɗi a zuciyarta, duk da har lokacin Hindu bata fito ta faɗa mata Ahmad zai ƙara aure ba. Amma sanin Amal da take ƙanwarta zai aura, ya saka duk take jin ba daɗi. Dan sai take ganin kamar ta ci amanar Hindu tunda ta san wa Ahmad ɗin zai aura. Inda Mami ta kashe ta da wani ne saka bata ƙara iya magana ba. Yau da ita ta kira su, ita da yayarta Adama da bata fiye zama ba ita ma saboda aiki. Ta yanka musu kuɗi akan su kawo 200,000 kuɗin gudunmawa, za ta siya wa Amal wasu abubuwa. Yayarta kuwa take ta tura kuɗinta, ta ce za ta ma ƙara yin wasu abubuwan.
Da mijinta na da rufin asiri, ba laifi ita ma tana samu a wajen aikinta. Ai mami tana ta rufe ido ta hau kuma gasa mata magana, tana ta san Jamil ba zai iya bata gudunmawa ta kawo ba. Ita ba ta ga amfanin auren Jamil da ba tsinana mata komai yayi ba idan ban da kishiya da ya auro mata. Nimra ta kuɗin da Anas ya tura mata da kuɗaɗenta da ke cikin account ya saka ta zuciya ita ma ta tura. Tana ita dai bata san me ya saka mami ta tsani Jamil ba. Ai da ta zuba ido ma za ta ba da kuɗin. Ita ce take ganin rowar Jamil. Amma daidai gwargwado Jamil na kyautata mata. A zuciya ta bar gidan nasu cikin ɓacin rai ta nufi gidanta. Da auren Amal ɗin ya saka ta a wani hali sosai, take jin kamar amanar Hindu za ta ci. Kawai za ta yi fuska ne akan bata san Ahmad Amal za ta aura ba, tunda har Hindun bata faɗa mata ba. Alhamdulillah, ta in zakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.